Alhamdulillah ‘yan uwa, na ta samun tambayoyi game da zaman muƙabala da aka yi tsakanin Shehu Mai Tajul Izzi da Mai Dubun Isa akan hadisin Jabir, awwalu ma khalaqa Allahu nura nabiyyika ya Jabir wa minhu khalaqa kulla shay'in. Jiya an zauna zaman muƙabala tsakanin shi Mai Dubun Isa da kuma Shehu Mai Tajul Izzi, kuma a haƙiƙanin gaskiya Shehu Mai Tajul Izzi ya fi Mai Dubun Isa gaskiya. Shi Shehu Mai Tajul Izzi yana tabbatar da cewa Annabi Muhammad shine farkon halittan Allah kuma manzon Allah haske ne. Shi kuma Shehu Mai Tajul Izzi yana kore cewa Annabi Muhammadu ba hasken Allah ba ne. To abin da ke faruwa, ya ku ‘yan uwa ku sani, Umayyawa da Yazidawa da yawa sun ɓoye littattafan addinin Musulunci, maganganu na manzon Allah wanda sun inganta, wanda suka shafi na Ahlul Baiti. Ina hadisin Nana Fadima, ina hadisin ainihin Imamu Ali, ina hadisan Imamu Husaini, ina hadisan Imamu Al-Hasan? Duk wani abu da ya shafi hadisai da suka shafi na Ahlul Baiti an ɓoye su, an kuma ɓoye su, ba a amfani da su a bayan duniya sai ‘yan kaɗan. To shi wannan hadisi na Jabir bin Abdullahi al-Ansari hadisi ne wanda shi Imam shi Abdulrazzaq ya tabbatar da shi a cikin littafinsa. Sai aka sama Umayyawa, Yazidawa sai suka ɓoye wannan littafin juzi'in da wannan maganar take ciki. Har lokacin da malamai suka ainihin bincika, wani daga cikin malamai sai ya sanar da cewa akwai wannan magana. Sai wasu malamai suka bincika cikin littattafan addini suka samu babu, sai aka yi ta musu babu wannan maganan. Alhali littafin da take cikin wannan maganan an ɓoye saboda a ciki akwai darajar manzon Allah, akwai kimanta manzon Allah. Kuma mun sani dukkan hadisan da suke nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wahabiyawa, Umayyawa cirewa suke yi, ɓoyewa suke yi, ba sa son a nuna darajar manzon Allah. Amma dukkan wani hadisi da ke nuna ƙasƙanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi ƙoƙarin tabbatar da wannan abu. Saboda haka shi wannan juzi'i ana kiran shi al-juz'ul mafqud. In an ce mafqud shine abin da aka rasa, wani yanki ne wanda an ɓoye shi sai daga baya aka gan shi. To da aka gan shi sai aka tabbatar da wannan hadisin na ciki. To shi da aka samu sa'insa a cikin wannan hadisi na cewa Annabi Muhammad haske ne. To duk mu bar wannan maganan, akwai Allah tabaraka wa ta'ala, shi babu mai kokwanton Allah haske ne. Ayar Qur'ani ta tabbatar mana da cewa Allah haske ne, kuma ayar Qur'ani ta tabbatar mana da cewa Annabi Muhammad haske ne. Me yasa? Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa yas'alunaka anir ruh, ya Rasulullah suna tambayar ka game da ruhi. Sai Allah ya ce qulir ruhu min amri rabbi, ya Rasulullah ka gaya musu ruhi ai yana daga cikin al'amarin Ubangiji. To wannan ruhin na Allah fa shine wa nafaka fihi min ruhi, Allah ya busa ma Annabi Adamu wannan ruhin, wannan ruhin kuma haske ne na Allah. Wannan ruhin ne ya ta gudana har zuwa samuwar Annabi Muhammadu. Daga hasken Allah aka samar da Annabi Adamu, daga hasken Allah aka samar da Annabi Muhammadu, domin shi ruhin nan na Allah haske ne. Kamar yadda Allah yake faɗa mana, Allahu nurus samawati wal ardi masal nuri kamishkatin fiha misbah. Allah shine hasken sammai da ƙasai. To ga ayoyi na Alƙur'ani guda biyu. To daga wannan hasken Allah ne ya fitar da ruhinsa, kuma shi ruhin Allah haske ne. Aka yi Adamu, kuma wannan ruhin, wannan hasken da yake ta gudana ta jikin Adamu har ya zo jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To daga wannan hasken ne Allah subhanahu wataala ya samar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An fahimta ko? Ruhi daga Allah, shi kuma wannan ruhi na Allah haske ne. Wannan hasken ne Allah ya halicci Annabi Adamu, ba ma Annabi Adamu ba, Annabi Muhammad ba, har mu nan daga hasken Allah muke. Halitta na nuɗufa, na maniyyi, wannan majazi ne, amma haƙiƙin halittar mu daga hasken Allah ne. Don in bacin akwai hasken Allah a jikin mu, wallahi ba za mu yi tasarrufi ba, za mu motsa ba. To ƴan uwa, zan zo zan yi bayani kafiyan shafiyan akan shi wannan hadisi na Jabir, wanda ya zo daga mabambantan hanyoyi. An samo shi daga shi Abdulrazak, wanda zan muku bayani yanzu kafiyan shafiyan. Shi Shehu Mai Tajul Izzi shi ke da gaskiya, wannan hadisi ya tabbata, sai dai Wahabiyawa sun cire shi, Umayyawa sun ɓoye littafin saboda littafin na nuna martaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An fahimta ko? Misali, shi wannan kamar.
Kamar yadda malam yake faɗa cikin littafin nan na Ashwahidul Qawiyya, ya ce ma sabata fil juz'il mafqud, abin da ya tabbata daga cikin shi wannan al-juz'ul mafqud min Musannaf Abdurrazzaq. Idan ka duba cikin Musannaf na Abdurrazzaq, mujalladi na farko, shafi na 63, ga isnadin hadisin. Yace: haddasana Mu'ammar an Muhammad al-Munkadiri an Jabir bin Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, ya ce anna Rasulallahi, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kala, ya ce: awwalu ma khalaqallahu, farkon abin da Allah ya fara halitta, nura nabiyyika ya Jabir, shine hasken annabinka ya Jabir. Wa minhu khalaqa kulla shay'in, daga hasken annabi ne Allah ya halicci komai da kowa, komai da komai. Qultu, sai malam ya ce: sihhatul isnadi zahirun, ingancin wannan hadisin fa a bayyane yake. Wal hadisu sahihun, malam ya ce wannan hadisin ingantacce ne. Sai ya ce wa qabla usuri hadhal jazi, kamun samuwa, kamun haƙurtar da, kamun tabbatar da samar da wannan juz'in da ya ɓace. It means gashi malam ya tabbatar mana akwai wani juz'i na shi Abdurrazzaq da Wahabiyawa Umayyawa suka ɓoye saboda akwai darajojin manzon Allah, su kuma ba sa son darajar manzon Allah. To kamun samuwarsa ne fa malaman da suka ƙaryata babu wannan hadisi suka ƙaryata, amma daga baya an samu juz'in kuma akwai a ciki. Shine wa qabla usuri hadha al-juz', kamun samuwar wannan juz'in al-mafqud wanda aka rasa shi. Lam yazal ulama'u, malamai ba su gushe ba, al-qudama'u wanda suka gabata, kal Qastalani, kamar Ibn Hajar al-Asqalani, fil Mawahib, a cikin littafinsa al-Mawahib al-Ladunni. An gane ko? Wal Ajaluni, da Ajaluni, fi Kashfil Khufa ko fi Kashfil Khafa, a cikin wannan littafin nasa Kashful Khafa, sun yi magana, wa gairihima, da waɗansunsu. An gane ko? Da waɗansunsu, yu'azzuna al-hadisa, suna dakatar da hadisi, suna haƙurtar da hadisin, ma'ana suna rashin tabbatar da hadisin a cikin me? A cikin Musannaf, ilal Musannaf, zuwa littafin da ake kira Musannaf li Abdurrazzaq, na Abdurrazzaq. To daga baya sai malam ce fa bahathal bahithuna, sai masu bincike suka yi bincike, kal Asqalani, kamar Ibn Hajar al Asqalani, wasu Suyudi, da Suyudi. Akwai masu tabbatarwa nan, malamai sun tabbatar. An fahimta ko? Sai Imamu Ibn Hajar al-Asqalani da Suyudi da Gumari, wal Gumari fil Musannaf, sai fa bahasal bahisuna, sai masu bincike suka yi bincike, kal Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani, was Suyudi, da Suyudi, wal Gumari, da Gumari, fil Musannaf, suka yi bincike a cikin Musannaf, wa lam yajiduhu, sai ba su samu wannan hadisin ba. Faqalu, sai suka ce annal hadisa laysa lahu isnadin yu'tamadu bihi, lalle wannan hadisin ba shi da wani isnadi da aka dogara da shi. Saboda me? Juz'in da hadisin yake an ɓoye shi saboda akwai darajar manzon Allah ciki. Al'umma ku sani, wallahi yanzu abubuwan da aka ɓoye na addinin Musulunci wanda gaskiya ke ciki suna da yawa da yawa. Littattafan da suka shafa falala na Ahlul Bait an ɓoye su. Yanzu abin da nake tambayan ku, ina hadisan na Fadima? Ina hadisan Imam Ali wanda aka ce yafi kowa ilimi a duniya? Duk an ɓoye su, babu su, ba aiki da su. Ƙalla za ka same su a wurin 'yan Shi'a, su ma 'yan Shi'a ba gabaki ɗaya suke da shi ba. Domin me? Umayyawa sun ɓoye, ba sa son a yi amfani da maganganu na Ahlul Baiti. An fahimta ko? To shi ne malam sai ce wal'ana bihamdillah, amma yanzu da godiyar Allah, wa shukur, da kuma godiya har yanzu, atharul jiz'a, sun samu wannan ɓangaren, malamai sun binciko an samu wannan juz'i al-mafquda wanda da aka rasa shi, min al-musannaf, na ainihin littafin Abdurrazzaq na Abdur, wa wajadu al-hadisa, sun samu hadisin a ciki, fihi, a ciki, bi isnadihi, da isnadinsa, gashi da isnadinsa. Wa ma'a zalika lam yazal al-mutashaddiduna yunkiruna hadha al-juz'a ashadda al-inkar. Duk da haka masu inkari, maƙiya annabi, suna inkarin wannan juz'i matuƙar inkari. Daman abin da aka gani a cikin shi Abin da aka gani a cikin shi, saboda yana nuna falala da daraja na manzo Allah, sai aka ɓoye shi. Wannan kuma duk wanda ya bi tarihi ya san wallahi an yi haka. Umayyawa da yawa littattafan addini waɗansu ma an ƙona su ne, wanda ruwaya ne na Ahlul Bait an ƙona su. Wannan duk mai bincike kuma duk mai ilimi ya san wannan, an ƙona ruwaya na Ahlul Baiti, wasu an ɓoye su. To cikin ikon Allah shi wannan musannaf al-mafqud na Imam Abdurrazzaq, shi Allah ya sa an gano shi daga baya. Sai malam ya ce walau raja'ana ila maktabatihim ash-shamila, yau ka ɗauki wayanka kai Google, malam ya ce wallahi da zaka koma maktaba shamila, linara ajza'an mafqudatan atharuha akiran, wallahi sai kaga ainihin wani yanki na wannan littafin da aka ɓoye an kuma ɗauko ana amfani da abin da suka ga ya dace da ra'ayinsu akiran a ƙarshe. Hatta law nadarna kutubal Albani, ya ce wallahi da za mu duba cikin littattafan Albani, ka silsilati sahiha, kamar littafin shi mai suna Silsilatu Ahadisi Sahiha. Akwai Silsilatu Ahadisi Sahiha, akwai Silsilatu Ahadisi Da'ifa, duka ina da su. Kuma dan yanzu ina Saudiya ne, amma da zan ɗaga muku littattafan duk in karanta muku. Narahu, za mu ga Albani yahtajju bil juz'il mafqudi, ya ɗauko wani abu wanda ya aminta da shi, wanda babu shi a ɗayan cikin aljuz'ul mawjudu ɗin. Aljuz'ul mawjudu, shi wannan juz'i samamme na Abdurrazzaq, zaka ga babu shi. Wannan maganan tana cikin aljuz'ul mafqudu ne Ɗabari, na Ɗabari, al-musamma Tahdhibul Athar, wanda ake kiran shi Tahzibul Athar. Wa yahtajju fi silsilati da'ifa, sannan bayan haka in ka duba cikin Silsilatu Ahadisi Da'ifa, anan ma ya kafa hujja da hadisan da suke cikin aljuz'ul mafqudu. An gane ko? Lidabarani, na Dabarani. An gane ko? To saboda hakan nan wannan ita ce matsaya, wannan ita ce magana ingantacciya, kuma wannan ita ce magana ta ilimi. Saboda haka ina son in za a sake wannan zaman, Shehu Mai Tajul Izzi, to ga bayani na maka filla filla, al'umma kuma ku fahimta, al'umma kuma ku fahimta. Banda wannan hanyar, hanya ta biyu, hadisin da Abu Huraira ya rawaito daga Khabib, Khabib daga Abdurrahman, Abdurrahman daga Hafs, Hafs daga Asim, Asim kuma daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. An samo kwatankwacin wannan hadisi wanda yake tabbatar da manzon Allah haske ne, shi ma hadisi ne ingantacce. Lamma khalaqa Allahu Adama, a lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, akbarahu bi banihi, Allah ya bashi labari da ƴaƴansa, ma'ana zai ta shine za a bunƙasa ƴan adam. Faja'ala yara fada'ila ba'dihim ala ba'din, sai kama yana ganin falalan shashin su akan shashi. Fara'a nuran sadi'an, sai Annabi Adamu sai ya ga wani haske na bullowa fi asfalihim, a ƙasan su. Faƙala, sai ya ce, ya rab, ma man haza, waye wannan? Ƙala, sai annabi, sai Allah ya ce masa, ha zabnuka Ahmad, wannan shine ɗan ɗanka Ahmad, huwal awwal, shine na farko, kuma wal akhir, shine na ƙarshe, huwa awwalu mushaffa'in, shine farkon wanda za a ba ceto. Shi ma wannan hadisi in kuna buƙatan isnadin shi banda wancan, ka je ka duba Ibnu Abi Asim ya rawaito a cikin littafinsa Awa'il, ka je ka duba lambar littafi shafi na 5 kawai zaka gani. An fahimta ko? Sannan in ka duba har yau Muhammad ibn Sakan shi ma ya rawaito da isnadin da shi ma ya rawaito wannan. Sannan bacin shi ka je ka duba cikin Dalailin Nubuwa, Imam al-Baihaqi shi ma ya rawaito wannan hadisin biyu da wannan isnadin. Kuma dukkan mazajen ruwayan wannan ainihin hadisin ingantattu ne. Kawai wanda aka ɗan samu ta ɓangaren shine Mubarak ibn Fudala. Mubarak ibn Fudala shi ma ɗin duk da haka wathaqahu jami'un nuqad illa an-Nasa'i. Duk masu naƙadi sun tabbatar da shi, Nasa'i ne kawai ya kore shi a cikin isnadin, da Abu Zar'a su ne suka raunana shi bi tadlis. Suka ce a cikin ruwayarsa akwai tadlis, kuma duk ɗalibin ilimi ya san me ake kira da tadlis. Duk ɗalibin ilimi ya san me ake kira da menene? Da tadlis.
An fahimta ko? Yawwa, duk ɗalibin ilimi ya san me ake kira tadlis. In kana son ka san me tadlis, at-tadlis fil hadis. In an ce at-tadlis a cikin hadisi, huwa an yuzhira rawi, shine mai riwaya ya bayyanar da alhadisa, hadisi, bi sigatin, da ta wani irin siga, tuhimu samma, wacce take ɗimautar da saurara, minhu, daga gare shi, mubasharatan, kai tsaye. Wa huwa fil waqi'i, amma shi a afke, lam yasma minhu, bai ji daga wurin wannan da ya rawaito hadisin ba. Wannan shi ake kira menene? At-tadlis. An fahimta ko? To saboda haka wannan hadisai kenan guda biyu muna da su rututu wanda suke tabbatar da manzon Allah haske ne. Ko a wurin ku in manzon Allah ba haske ba ne ko ba shine farkon halittar Allah ba, to mu muna da isnadai da za mu kawo muku ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ko Prof Ibrahim Makari, lokacin da ya je aka yi interview da shi a Yola, ai ya tabbatar da ruwayan wannan hadisin. Abdulrazak ya tabbatar da ruwayan wannan hadisi daga Abdulrazak. An fahimta ko? Daga Abdulrazak ya tabbatar da wannan ruwaya daga shi Mu'ammar, daga Muhammad ibn Muhammad al-Munkadiri, daga Jabir ɗan Abdullahi, ya tabbatar da wannan ainihin ruwaya. To saboda haka wannan ita ce iyakan bahasi na da bincike na da na yi game da wannan magana. Kuma ɗalibin ilimi zai iya zuwa ya je ya bincika ya gani insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.